Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da cece-kuce game da haƙiƙa tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa da ainihin 'yan haƙiƙa, su ɗan anti kenan, game da ainihin haƙiƙa, inda 'yan anti kowa ya san yacce suke fitowa suke yin wasu abubuwa da sunan su 'yan haƙiƙa ne, 'yan fairar Shehu Ibrahim, suna keta shari'a, wanda ake samun wasu daga cikin 'yan izala irin su Asadus Sunna suke ɗebo littattafan Shehu Ibrahim suna karantawa da sunan ai haka haƙiƙar take, haka ɗariƙa ta koyar, wannan shine gaskiyar haƙiƙa. Insha Allahu a yau za a ɓarje, za a bayyana gaskiyar lamari game da ita asalin haƙiƙa. Shin meye haƙiƙar ainihi? Yacce su ɗan anti suke yi wanda suke cewa su 'yan haƙiƙa ne, shin haka haƙiƙa take? Kuma yacca 'yan izala kamar irin su Asadus Sunna suke fitowa suke cewa eh haka ne, shin da gasken haka ne ko ba haka ba ne ba? In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Sheikh Aminu Under 17 ya fito, in Allah ya yarda zai tsage gaskiya game da ilimin haƙiƙa. Shin ainihin me akwai ma ilimin haƙiƙa? Kuma in akwai shi, me gaskiya? Yacce ɗan anti suke ɗaukar ilimin haƙiƙa, haka ilimin haƙiƙan yake ko ba haka ba ne ba? In Allah ya yarda, ku biyo mu dai yanzu a wannan tasha, in Allah ya yarda, domin baje shi kansa ilimin haƙiƙar daga farkonsa har ƙarshe, don a bayyana wa mutane gaskiya akan haƙiƙa da ilimin haƙiƙa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ta in faɗa za ku ce na yi ridda, in ji Abu Huraira. Amma mu duba mawƙifin maganar mana, cewa ya manzon Allah ya ɓoye ni, ya keɓance ni, ya ban wani ilimi, da zan faɗa da za ku ce Abu Huraira jininsa ya halatta. Shi sa kaman shi Imamu Malik sai ya zama mawƙifinsa da istishhadat ɗinsa ya fi ta'allaka da Abu Huraira da Abdullahi Ibn Umar da kuma wato shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai ce da zan faɗa, da zan faɗa. Kaga kenan yadda aka yi da Khidiru, ina son in dinga komawa da mu, ina tuna mana, dan an ce waiwaye adan tafiya. Ina tuna mana yadda Khidiru suka yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ilimin yana da gigitarwa kuma daga Allah ne, domin da Allah ya ce wa Annabi Musa je ka kai wancan karatun, kuma asalin abin da ya sabbaba abin shine Annabi Musa da ya ce ba mai karatun shi. Kuma na biyu, da Annabi Musa ya zo ya ce yana so ya ga Allah, ganin Allah gani, sai Allah ya ce mashi a'a, ba za ka ganni ba. Domin kaga ai nassin Qur'ani abin da ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilai qala lan tarani. Saboda wannan idan ba ta ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ganin da arifai suke cewa sun ga Allah gani ne na shuhudi, wato na mushahada. Ganin mushahada ba wannan idan ba ne yake gani. Wato kamar yadda Sayyiduna Ali ya ce, za mu zo gurin shi ma a taƙaice in lokaci ya ba mu. Ra'aitu rabbi bi aini qalbi fa qultu haqqan haqqan huwa huwa. Sayyiduna Ali fa ya ce na ga Allah, inji Sayyiduna Ali, amma ba da wannan idan ba, da idan zuciya. Shi dan zuciya ana kiran abin galibi ko muraqaba ko shuhudi ko shu'uri, haka suke kiran shi. Ji za ka yi daga lokacin da ka ji sai ka ji kai ka ƙare, babu kai, Allah shi yake wanzuwa. Shi sa suke kiran abin fana'i. To akwai fana'u, akwai fana'ul fana'i, kashi biyu ko uku haka suke cewa. Fana'i, Allah yana nan tun ba komai ba kowa, kamar yadda hadisi ya ce kana Allahu walam yaku shay'un gairahu, ko walam yaku shay'an gairuhu. Allah yana nan lokacin ba komai, da ya tashi zai yi halitta sai samar da halitta daga ikonsa. Sai hadisin kuma ya ce wa huwa al'ana, wa huwa al'ana ala ma kana alai.
Sai hadisin kuma ya ce har yanzu kuma Allah haka ne. Manzon Allah yake faɗin wannan, sallallahu alaihi wa sallam. Allah yana nan lokacin ba komai ba kowa, sai ce hakan nan kuma Allah yake har yanzu. To sai wannan sai ya zama mauƙifin fana'i a halartowa a shuhudi, cewa ka samu ganin Allah a lokacin da, kamar yadda hadisi yake faɗa a babul ihsan, an ta'budallaha ka annaka tara, ka bautawa Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai malamai suka ce to a nan sufaye sai suka ce fa in lam takun, idan ka zama babu, ka kare babu kai, to shi Allah shi yake wanzuwa, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai suka ce fa in lam takun, idan baka kasance ba, tarahu, to sai ka same shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wancan kuma sai suka ce a'a, fa in lam takun tarahu, idan baka ganin shi, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka, tabaraka wa ta'ala. To a nan sai Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi da wannan ilimin. To sai mu koma hadisin da yake mu ya ce jaurabaini, shi ma ya zo cikin, na ɗan ciro littattafan saboda mahaska, tunda shi ilimi yake yi, ɗalibin ilimi ne, amma yana neman littafin da zai je muɗala'a, ya yi research ya gani a ina zan gani wannan maganganun da ake. Ɗazu na faɗa cewa ga littafi da ake kiran shi a Mirqatul Mafatih. In ka duba wannan littafin kai muraja'ansa, zaka ga wannan ilimoma ɗin. Kuma abin da zai bamu abin al'ajabi, kamar yadda na faɗa, dukkan ilimai gaba ɗaya so da yawa ana samun ikhtilaf, amma wannan ilimin na haƙiƙa ba a samu ikhtilafi ba daga magabata a baya. Domin an ce an samu ikhtilafi, ana magana a wajen malamai ikhtilafi. In an ce Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal misali, irinsu al-Imamu Thauri, irinsu al-Imamu al-Basri, irinsu al-Hasan al-Basri, irin ga sunan dai gagga gagga daga sahabbai zuwa tabi'ai, ba a samu saɓani akan wannan ilimin ba. Amma ana samun saɓani bisa wasu ilmoma, a ce a waje kaza an samu saɓani, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Amma da aka zo nan sai kowa yana tura kansa gaba, yana cewa ni ma fa ina da wannan ilimin. Domin in mun yi magana misali mun ce su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Abu Hanifa, manya-manyan magabata ko misali, to wani da yake wata aƙida yana son ya ji shi malamin sa ya yarda da wannan karatun. Misali sai mu ce kaman Ibn Taymiyyah, ko kuma misali mu ce Ibn al-Qayyim al-Jauzi misali, sun yarda da wannan karatun, sai mu ce na'am. Shi Ibn Taymiyyah ma ya ce a zamaninsa ba mai ilimin haƙiƙansa. In ka duba al'uqudud durriya, ya yi da'awan ilimin haƙiƙa. Shi kuma Ibnul Qayyim cikin Madarijus Salikin, shi ma a zamaninsa ya ce ba mai irin iliminsa a haƙiƙa, ilimin haƙiƙa yana da shi. To abin da ya sa na kawo wannan, kasan akwai 'yan social media masu bibiya, kuma ta yiwu aƙidarsu a can suke, to amma ba su ji nasu gwanayen ba. Kaga duk da ayar da zaka kawo da hadisin da zaka kawo, wai in ba magabaci a nasu ba su yadda ba. To shi sa yanzu sai na dan sa dan ba ko misali, kaga mutum ya ɗauki al-Uqudud Durriya zai ji abin da Ibnu Taymiya ya ce, da kuma irin littafi da yake magana Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, zaka ga yadda yake tutiya da ilimin hakika, cewa ilimi ne mustaqilli daga Allah, kuma ba yaɗa shi Allah yake ba, wani ilimi ne da Allah yake sakarwa wani bawa daga cikin bayinsa, in ya je ya nemi Allah sai ya same shi, sai ya ji Allah a jikinsa ya zai ji shi. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. To kaga kenan duk wani mai aƙida yau da kaji ya soki karatun a cikin biyu ɗaya, imma bai san abin da yake cikin gidansa ba, imma kuma ya sani ban yadda ba abin da shugabannin na suka faɗa, ni a nan ƙwaƙwalwata ba ta ɗauka ba. Ko don ƙwaƙwalwarka ba ta ɗauka ba, ko ai ba kanka ne faro ba. Annabi Musa ma ya aka yi da shi da Kidiru? Kidiru ce masa yi ba za ka iya ɗauka ba, wannan ilimin ya saba da na hannunka, saboda wannan yana faɗa da na hannunka ne. Ya in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni, yace qad balagta min ladunni udra.
Da aka tura gaba ko aka je ce to ba za ka iya ba, daman na gaya maka innaka lan tastati'a ma iya sabra, wallahi ba za ka iya ɗaukan wannan karatun ba. Wali yake gaya wa annabi irin Annabi Musa, wannan karatun ba za ka iya ɗaukan irin shi ba, kuma bai iya ɗaukan irin shi ɗin ba. Saboda kaman wannan karatun da Allah ya ce mishi je ka ɗauka yana faɗa da na hannun shi ne. To a daidai wannan gurin sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, a tafsir na Imam Suyuti, Hashiyatu Sawi, in ka zo ƙasan wannan zaka ji abin da manzon Allah ya faɗa a hakkin wannan ilimin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace law kuntu Musa, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce da ni ne Annabi Musa, ya fi fa Annabi Musa, saboda amma karantarwa da kuma tawadu'i irin na ma'aiki, sai ce law kuntu Musa la sabartu. Yace wallahi da ni ne Annabi Musa sai in yi haƙuri in ta ɗaukan irin wannan ilimin na haƙiƙa. Law kuntu Musa, da ni ne Annabi Musa, ya ce la sabartu. Yanda aka ce min qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ya kalle shi ya ce a innaka lan tastati'a ma iya sabara. Sai ya sake gaya masa wa kaifa tasbiru, kaga haƙuri ake magana ko, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya zaka yi kai iya haƙuri ka ɗauki ilimin da ba a rubuta shi a takarda. Kidiru fa ya gaya wa Annabi Musa, kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine Allah ya ce masa je ka wajen wancan waliyin akwai wani ilimi ka ɗauki irin wannan ilimin. Ba ka ce ba mai ilimin ka ba? Haka Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, to je ka wajen waliyi akwai wani karatun da baka taba jin irin shi ba. Da ya zo ko sai yake jin karatun bai taba jin irin shi ba, kuma ya saba da irin na hannun shi, yana faɗa da irin na hannun shi. To shi sa a nan gurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce satajidini insha Allahu sabiran sabiran, sai manzon Allah ya ce law kuntu Musa la sabartu, ya ce wallahi da ni ne Annabi Musa, ya ce da sai in yi haƙuri ta ɗaukan irin wannan karatun. To daman menene mauƙifin musulmi mumini? Allah ya ce, annabi ya ce ko? Misali an samu a Qur'ani, an samu a hadisi, malamai sun yi sharha, sun yi tahqiqi bisa wannan ilimin, to shikenan magana sai ya riga ya ƙare, sai zama yana nan a tabbace, a rubuce a littafi. Shi yasa sai kaga masu rubuce-rubuce sun yi rubuce-rubuce, sai kaga an ce maka wani yayi littafi akan menene haƙiƙar ma tukunna. Misali wani kuma yayi babi a littafinsa, ba littafin yayi kacokan ba, a'a yayi wani babi ko fasali a littafinsa, menene haƙiƙa menene shari'a. Misali mu ɗauki al-Imam an-Nawawi, kaga malamin hadisi ne, to amma a cikin Riyadus Salihin sai ce faslun bainal haqiqa wa shari'a, ya ce ga wani fasali zan gaya wa mutane tsakanin haƙiƙa da shari'a. Ashe da man akwai. Shehu Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu cikin littafinsa Mishkatul Anwar, Mishkatul Anwar, shi kuma sai ya ce haƙiƙa ilimi ne wanda yake ladunni daga Allah. Yace to kuma iyakum bi kutubi ahlil kashfi, haka ya ce iyakum bi kutubi ahlil kashfi. Sai Shehu Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu sai ya ce irin wannan ilimin kar waɗanda suke da ilimin shari'a zalla su ce za su dinga ɗaukan wancan ilimin, ba za su gane shi ba. Sai dai shawara guda ɗaya ne, in ka ga wannan ilimin je ka wajen ahalin abin ka tambaye su abin. To saboda haka bai ce alaikum ba, sai ce iyakum, iyakum, iyakum kuma tana isharan cewa kar ku yi. Sai ce kar ku dinga ɗaukar littattafan da ma'abota wannan fannin suka yi magana a wannan fannin kawai, a irin larabcinku da ganewanku da fahimtanku ku ce za ku gane karatun, ba za ku gane ba, in ji Shehu Usman Dan Fodiyo. To abin da yasa na kawo magabata, ta yiwu ka yadda da Shehu Usman Dan Fodiyo ko misali mujaddid ne, ya jaddada addini na Allah ne, waliyin Allah ne, salihi ne. To amma yayi ta haƙiƙin wannan ilimin haƙiƙa, ma'ana ya tabbatar ya ce akwai shi, har ma yana jan kunne yana kashe yana nuna yatsa. Kai da baka je gurin ba, kar ka je gurin da kanka, ka je a kai ka. Haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce, ka je wajen wanda zai kai ka gurin ya kai ka, domin in ka je da kanka zaka samu matsala.
In an kai kan ma dole wasu abubuwan ba za ka iya ɗauka ba. Tun da gashi ya faru ga annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To anan littattafan a taƙaice, sai littafi na biyu ko na uku, tunda mun faɗi Mirqatul Mafatih, shi ma littafi ne. Mun faɗi Mishkatul Anwar na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi. Sai Ahlul Haqiqa ma Allah, shi ma littafi ne, Ahlul Haqiqati ma Allah. Wai a littafin nan za a gaya maka su ma'abota ilimin haƙiƙa, abu dalilan da suka kawo a littafin, alaƙar da take tsakaninsu da Allah. Sunan littafin Ahlul Haqiqati ma Allah. Sai littafi na huɗu ko na biyar shine At-Tasawwufu Indal Gazali. Al-Imamul Gazali kowa ya san shi. Sai aka ce to title ɗinsa ma ana ce masa Hujjatul Islam. Sai ya ce to yayi littafi, sunan littafin At-Tasawwufu Indal Gazali. Menene sufanci a wajen Imamul Gazali? In ka shiga littafin, a ferisa da ya kawo, shine contacts da ya kawo na littafin, sai ka ga Imamul Gazali ya yi wani babi, ya faɗaɗa babin, sai ce alhaƙiƙatu ma'a shari'a, haƙiƙa tare da shari'a. In ji wa? In ji al'imamul Gazali. Can Imamu Malik ga abin da ya faɗa cikin Mirqatul Mafatih, cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, inji Imamu Malik. Kuma duka mawkifin su shine wancan nassi na Alqur'ani din da muka kawo na cikin Suratul Kahfi. To littafi na biyar shine na Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Kaula, shine wato Ruhul Adab, da ya kawo bayanai, ya jero, ya jero, ya jero, a ƙarshe sai ce hasil uluman arba'an zasalik, sai ce awwaluha irfanu rabbi malik, wa thani an ta'rifa ma yu'allaqu ala al-ibadat, sai ce fa za tahaqquq, yace thalithuha irfanu halin nafsi min gadriha wa kaidiha wa dassi, sai ce lin nafsi aibu, lil fuadi aibu, lil ruhi aibu, laysa fihi raibu. Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu. Kaga yana ta haƙiƙin wancan magana ko? Eh, yana ta haƙiƙin wancan magana ne. Yace kai bawan Allah, in ka ji Shehu ya ce maka kai bawan Allah, wanda farilla ta zama shi, shi ma ya zama farilla. Sallah ta zama shi, shi ma ya zama sallah. Ka san wanda sallah ta zama shi, shi ma ya zama sallah, duk halin da yake ciki sai yayi sallah. In yana kwance ranga-ranga ana sannufa sannufa, yana hango wundan lahira, billahi allazi sai an mai alwala yayi sallah. Saboda sallan ta zama shi, ya zama ita. Wanda azumi ya zama shi, shi ma ya zama azumi, duk halin da yake ciki sai yayi azumi, ko da ko yana faɗuwa ne. To wannan su ne Shehu yake kiransu wato maslukai. To sai Shehu yake cewa hasil uluman arba'an zassalik, ya kai mai tafiya a cikin bautawa Allah, ga wasu ilmai guda huɗu ka tabbatar da samunsu, in ji Shehu Ibrahim. Na farko sai ce awwaluha irfanu rabbi malik. Na farko sanin Allah. In an ce ka san Allah, ya sanin Allah yake? Sanin shanu ko sanin dubarudu? Dan akwai sanin shanu, akwai sanin dubarudu. Allah a baki, amma wasu abubuwa na Allah in ya turo maka kuma sai ka watsar da sanin Allah. Misali, daga cikin sanin Allah kaɗan da ya shafi wannan fannin da muke magana, ka ɗauki ƙissan Annabi Ayub alaihi salam. Ai ta'arifanci ne, ma'arifa ne, ai ilimin ma'arifa ne. Da yana da dukiya ta ƙare, iyalai suka ƙare, ‘ya'ya suka ƙare, mata suka ƙare, ya zama ba komai, lafiyar ma ta ƙare. Sai ya zama jiki ya fara riɓewa, da jiki ya fara riɓewa kuma sai tsutsotsi suna Fita a jikinsa, kana zuwa kaga kafarsa tsutsa, jiki tsutsa, ina tsutsa, duka haka zaka in ka gan shi kamar yadda tsutsa in ta samu nama zaka ga ta yanyama naman. To haka tsutsa ta yi wa Annabi Ayyub alaihi salam. Matarsa ta ce ka roƙi Allah mana, wasu ma ka roƙi Allah ya ɗauke musu. Ya ce a'a, ai haka Allah yake so. Wannan shine ma'arifa, sanin Allah. Wai ba sa kai ƙaran Allah wajen likita in ba su da lafiya. Shehu Aliyu Harazimi Kano ko radiyallahu anhu, da hannun shi ya karye aka ce ga mai ɗori, ya ce a'a, wanda ya karya shi zai ɗora abin shi. Shine hannun ka gan shi yayi ben. Ai irin wancan matsayin ne na Annabi Ayub ai. To nan shine haƙiƙan ba sa neman su sha magani ko wani abu da sauransu a lalura. Kaga da tace a'a ka roki Allah mana, Allah yayi maka, ce a'a shi ya sa mu. To gurin da yayi firici yayi magana shine lokacin da tsutsar ta fara taba harshe da zuciya. Zuciya za ta hana shi tunani cikin halar da yake tafiya. Domin idan tsutsa ta ci zuciya, ai zuciya kuma ba za ta yi aiki ba. Idan ta ci harshe, harshe ba zai yi aiki ba. To shine a nan gurin kuma sai yayi magana. To bari ka ji uslub din maganar da kuma yayi. Da ya zo kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, wa ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Sufaye suka kalli maganar nan suka ce kai, duk abin da ake neman a samu a ladabi da haƙiƙan duk wannan aya ta kunshe shi gaba ɗaya. Shine wancan magana da nake so in ɗora na Shehu Ibrahim kenan fa. Hasil uluman arba'an zasalik awwaluha irfanu rabbi malik. Haka Shehu ya ce. Irfanu ɗin sanin Allah, to a nan fa dagar take. So da galibi sanin Allah mu a baki ne ko a rubuce. An ga aya kaza, Allah yayi dutse, yayi ruwa, yayi kaza, amma a haƙiƙanin abin da ake nufi a gane Allah kuma ba a zo gurin ba, wasu kenan fa, ba duka bayin Allah ba. To sai Annabi Ayub alaihi salatu wassalam sai ce Allah, kaga ciwo ya same ni, ciwo ya same ni. Wato nan tsutsar da ta fara taba harshensa da zuciyarsa. Sai ce anni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, kai kuma kafi kowa tausayi, kafi komai tausayi. Idan ka banni da ciwon shine tausayi, na karɓa 100%. Idan ka yaye min shine tausayi, na karɓa 100%. To shine sanin Allah fa. Wato Allah yanda ya juya kai da kai, shi yasa suke cewa al'abdu kal qalam, shi bawa kaman bairo ne. In za ka yi rubutu, saboda bairo wazirinka ne, ba zai tashi a matsayinsa na wazirinka ya ce bari ya rubuta maka abin da, a'a, sai ka ɗauke shi ai. To su suna cewa duk inda Allah ya murɗa su ya juya su sun karɓa. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyana indi ma yusirru wa ma yubki. Wallahi idan dai kaddare kaddare daga Allah ne, mai daɗi da mara daɗi ni ban tantancewa. Mai daɗi daga Allah, alhamdulillah. Mara daɗi daga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan mara daɗin ma sun fi godewa Allah a ita. A mara daɗin, domin fa inna ma al'usri yusra. Domin in kaga tsanani tsanani yayi tsanani, to wai an fi son ka ne. Kamar hadisin da yake cewa iza ahabba Allahu abdan ibtala liyasma'a tadarru'a. Idan Allah yana son bawa, to sai ya jefa mishi matsaloli da yawa. Su kuma sufaye a nan suke kimewa, sai suna hamdala wa Allah, suna godiya. Allah ya ɗora min ciwo kaza, bari in yi nafila dan godiya, bari in yi azumi dan godiya. Wannan fa shine sanin Allah, ma'arifan kenan. In ka ji an ce wani arifi, irin waɗannan abubuwan ne yake karɓa daga Allah. Ba wai sai abin daɗi ba, sai an ci nama ko kifi ko wai a ce an gode wa Allah. Innal insana khuliqa halu'a, iza massahu sharru jazu'a wa iza massahu alkhairu. A'a, su da sharrun da khairun duka alhamdulillah ne. Shi sa a wancan hadisin da muka kawo, an tu'mina bil qadri, ko an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To shine iza kanatil aqdaru ai, ko iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyana indi ma yusirru wa ma yubki. To in ka koma kuma innahu huwa adhaka wa abka, kaga zai baka ma'anan iza kanatil aqdaru din can, kuma zai baka ma'anan wa ayyuba iznada rabba anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin.
To shine Shehu Ibrahim yake faɗa a nan gurin, yake cewa awwaluha irfanu rabbi malik. Farkon ilimin da kai in ka kai wancan matakin da sallah ta zama kai, kai ka zama sallah da muke magana, azumi ya zama kai ka zama azumi, hajji ya zama kai ka zama hajji, bin Allah ya zama kai, kai ma ka zama shi. Bin Allah ba kakkautawa, duk inda Allah ya ce banda nan ba za ka bi gurin ba, duk inda Allah ya ce nan nan kake bi. To a wannan matakin in ka kai, farkon abin da ake so kuma ka fara a gabanka shine sanin Allah. Sanin Allah shine irin wannan fa da muke magana. Annabi Ayub alaihi salam aka ce to ka roki Allah, Allah ya ɗauke, ya ce a'a. Da abin takaicin gasa ya ce anni masaniyar durru wa anta arhamur rahimin. Allah ciwo ya same ni kuma ba wanda ya kai ka tausayi. To shikenan sai sufaye suka ce na farko lafazin da ya amfani da shi bai ce Allah ka samun ciwo, cewa ya ciwo ya same ni. Da suka ce wannan ladabi ne a halarar ilimin haƙiƙa, domin ba sa ta'allaka cutarwa saboda ladabi. Sun san duk daga Allah ne, amma in za su yi furici sai su ce abu kaza ya same mu, ce Allah ka samun abu kaza, ai kaman baka yi ladabi wa Allah ba ne. Ka mun kaza, ka mun, in kalle kan ce ka mun kaza, ban maka ladabi ba, amma na san kai kai, sai ce kaza ya same ni, to na yi maka ladabi kenan. Ya ce to Allah ciwo ya same ni kuma kafi kowa tausayi. Me hakan yake nufi? Kaga ma'anar maganar dai a haƙiƙaninta Allah kai ka samu kuma kafi kowa tausayi. Amma da ya zo ce in ka yaye mun shine tausayin, na karɓa. In ka banna da haka shine tausayin, na karɓa. To sai aka yi amfani da fa'ul fuja'a. Allah ya ce fastajabna lahu. Ka gani ko? Fastajabna, bai ce wastajabna ba, bai ce summastajabna ba, sai ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Ka gani ko? Duk usulubin sai aka hada, kamar yadda ya faɗa a can suratul kahfi din, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa rahmatan min indina. To kaga nan ma fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina. Kaga rahmatan ɗin nan ta dawo irin wancan karatun ne. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan, nan ma ka gani, saboda ana son a nuna maka da wancan da wannan suna muƙarana ne. Saboda haka rahmatan min indina wannan ma haka abin da aka faɗa kenan. Saboda haka sai Allah ya yaye mishi, sai ga yayewan shi yafi. Amma ya ce duk yanda aka yi, in a bari ya karɓa, in a cire ya karɓa. To wannan shine sanin Allah, shine fahimtar Allah, shine gane Allah a duk yanda Allah yayi da kai, ba a furici ba, a gani a aikace. Dan so da yawa muna furtawa a baki, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, ko wanda ya dogara da Allah, Allah zai isar masa. Muna yawan faɗan wannan a baki, amma a haƙiƙa fa ya muke ɗaukanta? Muna ɗaukanta a haƙiƙa, ma'ana a haƙiƙaninta? A ba mu ɗaukanta a haƙiƙa. Domin idan mutum ya ce wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa, to ba shi da ƙorafi akan wani, domin shi dogaransa Allah ne. Wajen samu ko rashi ba zai yi ƙorafi da wani ba, a'a, ƙorafinsa Allah. To shine sanin Allah, shine haƙiƙan abin da ake nufi kenan, shine haƙiƙan tawakkul. Amma idan misali wa man yatawakkal ala Allah, ko wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa, to da abu mai daɗi da mara daɗi fa duk wajen Allah zaka koma, ba ruwanka da wani, ba zaka kalle shi ba. To nan shine ko haƙiƙa. To amma bai yiwuwa a tafi da shi shi kaɗai, sai an haɗa da shari'a, saboda karɓan haƙƙi. Saboda karɓan haƙƙi dole sai an koma can a dawo nan sai a haɗa, kamar yadda Imamu Malik ɗin ya faɗa cewa sai an haɗa ɗin. To wannan magana da sahibul faida yayi, Shehu Ibrahim yake cewa ka nemi ilimai guda huɗu. Na farko Shehu sai ce sanin Allah. Sanin Allah ko shine irin waɗannan abubuwa ɗin. Ba Allah ne yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in ba min al-khawfi ko wal ju'i wa naqsin min al-amwali ko wal anfusi was thamarat wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce to duk wanda kowace damuwa ta same shi ya tsaya ya dawo gare ni, bai karkata zuwa ga wani ba, In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, to a masa albishir. Ka ku samun wannan matakin shine wancan sanin Allah din, shine ma'arifa. Dan zaka ji an ce a hakika akwai abin da ake kiran shi ma'arifa ko? Za a ce wani ai arifi ne. To in arifin arifi ne da gaske, ba a baki ba, haƙiƙin arifi, to bai kallon wani, Allah ne a gabansa. Samun shi da rashin shi. Saboda wancan nassi da Allah ya ce innahu huwa adhaka wa abka. In kaga abu mai daɗi daga Allah, in kaga mara daɗi daga Allah. To kaga wancan karatun ne fa. To shikenan sai Shehu ya ce, bayan ya ce awwaluha irfanu rabbi malik, bayan ya ce hasil uluman arba'an zasalik, awwaluha irfanu rabbi malik. Na farko kenan ka san Allah, ka gane shi a yadda yake juya ka da abu mai daɗi da mara daɗi, ka san Allah a nan. Farkon ilimin da Shehu ya ce ka nema kenan, ka nema. Ashe ilimin neman sa ake. Na biyu sai ce wasani, na biyu an ta'arifa ma yu'allaqu alal ibadat. Na biyu ya ce ka san kuma abin da yake ratayuwa akan ibadu, sallah, azumi, mai farullun sallah, sunnoni, mustahabbai, mufsidat, abin da yake bata sallah, me na alwala, me na azumi, me na haji, me na zakka, me na mu'amala. Shine wasani an ta'arifa ma yu'allaqu alal ibadat, bisa abubuwan da suke ibada. Kaga can an gaya maka irfanu rabbi malik ko? Nan sai aka da aka ce wasani an ta'arifa ma yu'allaqu alal ibadat. Wannan maganar in ka kalle ta ya mai da kai maganar Imamu Malik ne. Imamu Malik ya ce wanda yake da shari'a ba haƙiƙa zai zama fasiki, zai zama fasiki. Wanda yake da haƙiƙa ba shari'a zai zama zindiki. Saboda zai ce maka ba halal ba haram a wajen shi duk ɗaya ne. To wanda ya haka ya zama zindiki. Ka san ko matsayin zindiki. To Shehu Ibrahim wannan magana da ya faɗa yana ta haƙiƙin wancan magana ta Imamu Malik ne da ya ce awwaluha irfanu rabbi malik wasani shine kuma wa man tafaqqaha kenan. Man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Muka ce aje ayi mutala a cikin littafin da ake kiran shi Mirqatul Masabih, shine sharhi na Mishkat, a Mirqatul Mafatih, shine sharhi na Mishkatul Masabih. Zaka samu wannan bayanin a ciki wanda Imam Malik yayi da su Imam Shafi'i da su Abu Hanifa, duka akan abin da ya shafi haƙiƙa din da ake magana zaka samu a ciki. To Shehu Ibrahim da ya zo sai ce to na biyu ilimin da ake son ka samu, ba ya ce ka sami ilimai guda huɗu ba. Na farko ka gane Allah, shine sanin Allah, ma'arifa kenan. Na biyu Shehu Ibrahim Allah ya yarda da shi sai ce ka san kuma abin da yake ratayuwa bisa ibada. Kaga can sanin Allah an tabbatar maka da hakikan kenan. Sannan kuma nan an dawo da kai shari'a, ka san sallah, ka san azumi, ka san zakka, ka san haji. Saboda da haƙiƙa da shari'a jini da hanta ne. Kaga ko ba za ka kwashe jini ka ce hanta tana nan ba, ba za ka cire hanta ka ce kuma jini na nan ba. Dole a haɗe ne suke. In ka ga wani ya ɗau ɗaya, ko yau rikita-rikita da kake ta ganin ake ta yi ga waɗanda suka ɗauki shari'ar ma zalla kawai, ai ba su gama fahimtar ta ba. Ba su gama fahimtar ta ba. Yanda masu ilimin haƙiƙa wasu ba su gane ilimin haƙiƙan ba, suke ta budun-budun ko ba su sallah, ba su azumi, ba halal, ba kaza, su sha giya, su nemi matan mutane, kuma su kira haka da haƙiƙa. Ai ba su gane haƙiƙan ba ne. Da sun gane ta ba za su yi hakan ba. To haka a shari'ar ma wasu ba su gane shari'ar ba, masu aƙidodin nan. Sai mutum ya zo ya kara ya ja aya, amma yanda ya ɗauke ta sai ka ji akwai son zuciyarsa a ciki. Wato kenan shari'ar da yake kai ma bai gane ta ba, bai san ta ba. Yanda wa'yancan ba su gane can ba, haka shi ma bai gane nan ba a karatunsa. Don haka sai ya dinga tsince-tsince don kada ya samu matsala. Hadisi kaza ya ce ya yadda da shi, hadisi kaza bai yadda, tsince-tsince ne. Wai wayo ne. Aka kori kare a gindin bishiyar ɗinya, wayan a ci ne. To ai in ka ji an ce ba a yadda da hadisi kaza ba, akwai gurin da yake so ya je ne gurin. Saboda in ya yadda gaba ɗaya, to ba zai iya zuwa can ɗin da yake son ya je ba. Amma bari ya ce ya yadda da can, bai yadda da can ba. Saboda haka kaga sai ya dinga kwana yana haka, yana haka, sai ya yi wayowa Jami'an tsaro sai gudu. Su ne hadisai kenan, sai gudu da ayoyin Alƙur'ani. To amma dai abin da nake so shine jama'a mu gane akwai karatun, amma ya karatun yake? Akwai ilimin, amma ya ilimin yake? Yanda waɗannan suka ɗauka a shagiya a nemi mata shine hakika? Ha, ba shi ba ne hakika. Ko misali, wancan magana da muka yi na tsakanin Abu Huraira da Abdullahi Ibn Umar da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ban wani ilimi da zan faɗa, ya ce wallahi sai kun kama ni kun yanka ni kun ce jini na ya halatta. Da zan faɗa. Da zan faɗa, in ji Abu Huraira. Da aka dawo wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce allamani habibi jawrabaini, jawrabaini, ka gani ko? Ya ce masoyina, in ji Sayyidina Ali. Babu madinatul ilmi ko? Eh, da zan, ya ce masoyina ya bani wasu burgame, burgame na ilmai guda biyu. Kamar misali mu ce jakunkuna na ilmai guda biyu. Ya ce wannan na dama shi ake faɗa ƙalar Allahu, ƙalar Rasulu. Ya ce wancan ba a fito da shi, sai wanda ya je gurin shi da kansa ya buɗe ya gani. In ji wa? In ji Imamu Ali Ibnu Abi Talib. Ya ce, in ji Sayyiduna Ali, ya ce lau zakartuhu lakum, da zan yi kasassaba in furta wannan karatun na wannan burgamen, na wannan rumbun, in fito da shi. Ya ce da kun ce Sayyiduna Ali bautan gunki yake a ɓoye, ba musulmi ba ne. Ya ce kuma annabi ne ba ni, amma da zan fito da shi za ku ce bautan gunki nake a ɓoye. Kuma nassin hadisin abin da ya ce allamani habibi jaurabaini, jaurabaini burgame guda biyu. Wannan burgamen a nan, wato wannan burgamen na farko shine shari'a take nan, wannan burgame na biyu shine kuma hakikan take nan. Kamar yadda ya faru da Annabi Musa da Khidiru. Ina sake mai da mu saboda an ce waiwaye adan tafiya. Kaga shi ma Annabi Musa shari'a yake da shi, shi kuma Khidiru yana da haƙiƙa. Sai aka ce to shi Annabi Musa ya je ya ɗauki haƙiƙar a wajen wa? A wajen Khidiru. Da Khidiru ya kalle shi sai ce ayin da ka cika da shari'an nan ba shari'ar ka ba za ta iya ɗaukan haƙiƙa ba. Ya ce a'a, yaya bawan Allah daga gani na? Ya ce to zo mu je. Ga maciji ai ba a nuna ja. Domin ya ce masa wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ya za a yi irin wannan ilimin da ba a rubuta shi a littafi, kai kuma naka na littafi ne, ya za ka iya ɗaukan shi? Annabi Musa ya ce masa satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Insha Allah zan iya ɗauka, zaka same ni mai juriyan ɗaukan wannan karatu. Yaga an yi kisan kai kuma ba maganan tuhumar wanda ya kashe, kuma shi a nashi littafin wa katabna alaihi fiha ko annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal jurha qisas. Yaga to duk an shafa wannan fa an take. Ha. Shi sa ya tambaye shi ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Ai a can abin da aka ce a kharaqtaha litugriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Amma saboda wannan yafi muni, wancan barna aka yi na dukiya ko jirgin aka ɓangare, hakkin wa'ancan aka taba kuma ba biya. Misali wannan kuma da aka zo sai aka kashe rai, kuma wannan ran murahik ne bai ma balaga ba. To kuma shi Annabi Musa a shari'a annafsu bin nafsi ne, wanda ya kashe a kashe. Yau ga Kidiru ya kashe kuma ba za a kashe shi ba. Shine abin da Annabi Musa yake mamaki. Saboda haka a cikin Attaura wa kadhalik wa katabna alaihim fiha ko annan nafsa bin nafsi ne ai shi a cikin Attaura kenan. To wannan annan nafsa bin nafsi a irin wancan ilimin kuma ba aiki da wannan. Sai ga to da ba dan Allah ne ya ce in je in ɗauki karatun nan ba da an yi hannun riga. Amma da yake Allah ne ya ce ka je akwai wani bawa daga cikin bayanmu ka je ka ɗauki irin wancan karatun. Shine fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma kenan. Shine irin wancan da yake da shi.
To kaga da aka zo Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce da zan gaya muku wannan na cikin burgamen nan, ya ce wallahi za ku ce Ali bautan gunki yake a ɓoye, da zan gaya muku. So da ka wani shu'uri ne tsakanin bawa da Allah. Shi yasa sai a baka azkar, sai ka ji an ce tarbiyatul azkar ko, sai a baka a ce ka je ka ta zikiri ka ji Allah a jikinka, ya zaka ji shi. Eh, kaman siga ne a sa maka a kunu ko a sa maka a ti, gwargwadon yanda tin ya ji siga ko rashin jinsa kai zaka gaya wa kanka. Haka miya, in aka ce miya misali an sa gishiri ko magi, ta yi raɗau, ta yi zau, ba ta yi ba, a'a ka ɗanɗana ka sha ka gaya wa kanka. Da shi wancan ilimin sha ake a gaya wa kai. Shi sa manzon Allah yake cewa mafificiyan ibada shine ɓoye kai a gane Allah. Shine ake kira khalwa ko? Khalwa sai a ce halwa a Hausa misali. Khalwa, to ai khalwa ake bayarwa. Kuma duk waɗannan maganganun duka da ake gabaki ɗaya, idan ka ɗauki al-Imamun Nawawi, muna kawo malaman hadisi da aka yadda da su 100%. Al-Imamun Nawawi, ka dawo nan kar ma ka tafi can su sitatu sihahin ɗin nan, ba sai ka je ba, ka dawo nan arba'una hadithan, ina ganin kan nomban hadisi na 37 zuwa da 8 zuwa da 9, saboda maɗabbakan suna bambantuwa. Wani zaka ga a 37, wani sai ka daɗa buɗe ɗayan shafin sai ka ga 38, wani 39, amma dai baya wuce haka, 7 da 8 da 9 baya wuce nan. Hadisin da yake cewa man adali waliyan, zaka gane abin da ake nufi da wannan karatun duka yana nan. Wanda yayi gaba da waliyina faqad azantuhu bil harb. Sai ya ce wa ma yazalu abdi ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawa ba zai gushe ba bayan ya gama farilla ya zo ya ɓoye kanshi ta nafilfili, domin abin da ake baka ka je ka ta nafilfili kana azkar kana ambatan Allah ko bawa ba zai zo wannan fagen ba. Farkon abin da zai fara samu number 1, za mu so juna ni da shi, in na so shi sai ya so ni, in ji Allah, hatta uhibbahu. Sai Allah ya ce fa iza ahabbtuhu, yayin da kuma na so shi, shi wannan bawan fa da ya koma wancan fannin ilimin, Allah ya ce a harshen manzon Allah ba, yayin da na so shi, kuntu sam'ahu, ni Allah zan zama jinsa. To saboda akwai ma'anonin magana, in an yi magana za a ce ga fahimtar ta ga kaza, sai hadisin da kansa sai ya mana sharha da kanshi, sai ce allazi yasma'u bihi, ba wani ji nake nufi daban ba in ji Allah, wannan jin dai da in abu ya wuce ya ji, in abu ya faɗi ya ji, in an kira wannan jin zan zama. Sai sake cewa wa basarahu, sai in zama ganinsa. Gani fa Allah ya ce zai zama ganinka. Allazi yubsiru bihi, wannan ganin da yake kallon komai shi zan zama, na zama jinsa, na zama ganinsa. Wa yadahu, sai in zama hannun shi. Allah fa yake gaya wa annabi, ka gaya wa bayina in suka je irin wancan matakin to ga yadda zan zama a jikinsu. Sai in zama hannunsa, kaman ana nufin wani hannu ne na ma'ana, sai Allah ya ce a'a, allati yabdishu biha, hannun da yake riƙe abu da shi, wannan din zan zama. Allati yabdishu biha. Sai na huɗu sai ce wa rijlahu, sai in zama kafafuwansa. Allah fa yake gaya wa annabi, idan bawa ya ɓoye kansa yana wancan azkar ɗin, yana wancan nafilfilin, zan zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama ƙafarsa. Kaman ana tunanin wata ƙafa, sai Allah ya ce allati yamshi biha, wa fi riwayatin yamshi alaiha, wannan ƙafar da yake takawa ita zan zama. Kuma ƙarshen hadisin sai aka ce muttafaqun alai. Ka san an ce muttafaqun alai, za a ce maka Bukhari da Muslim. Wato ina fito mana da haƙiƙa yadda take, kawo daga kitabu wa sunna ko misali a kitabu dai gashi can suratul kahfi mun dan istishhadi da ita, a hadisai kuma gashi na Abu Huraira da na Sayyiduna Ali da na Abdullahi Ibn Umar, da kuma meye mauƙifin Malaman mazahib masu koyar da sallah, azumi a wannan ilimin sun yadda akwai shi, sun yi ta hakikinsa. Sai muka ce eh, Imamu Malik ga abin da ya ce a ilimin hakika, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ga abin da suka faɗa, Al-Hasan al-Basri, al-Imamu Thauri ga abin da suka faɗa a ilimin. To Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anashi, Allah ya yarda da shi, ya ce da zan gaya muku za ku ce ba musulmi ba ne ni, to da irin ilimin zai saba da wanda kuke da shi a hannu. Shi sa na faɗa na ce a'a, zuwa ake yi ka nema ka yi ijtihadinka, in ka haɗu da masana abin su kama hannunka su ce je ka ta karanta kaza, ka ta karanta kaza. Misali kana ambatan Allah subhanahu wata'ala, to sai ka ji abin kai da kanka, ka bawa kanka labari. Annabi Musa ne da Khidiru kawai aka ce shi Annabi Musa ya je wajen Khidiru ya nuna masa abin. To amma a ƙarshe an ce da ya dawo fa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo ya je ganawa da Allah, har yanzu dai bai haƙura ba, sai ce Allah ka bayyana in ganka. Ya ce a'a, ba zai yi ba Musa, amma bari maka wani abu. Idan haske ya sauko daga sama ya sauka a dutsen nan, ba abin da ya samu dutsen, to ta yiwu zaka same ni, zaka same ni. Annabi Musa alaihi salatu wassalam wani tartsatsin haske an ce bai wuce kaman girman hujin ramin allura ba ya sauka a dutsen, sai markaɗa dutsen. Ka duba girman dutsen Ɗuri Sini. Annabi Musa da ya gani sai kasa ɗauka, sai faɗi ya suma. A wani ƙaulin kuma ya mutu ne. Sufaye suka ce a'a, fana'i ne yayi. Amin ka san an ce waya baqa kullu man alaiha fan ko waya baqa, sai akwai baqa'i, waya baqa baqa'i kenan. Kullu man alaiha fan fana'i kenan, waya baqa baqa'i kenan. To in kaga misali baqa'i, to shari'a tana nan, amma in kaga fana'i, to kullu man alaiha fan ne. Komai karewa yake, Allah shi yake wanzuwa tabaraka wa ta'ala. Komai karewa yake, Allah shine wahdahu la sharika tabaraka wa ta'ala. Kullu shay'in halik illa wajaha, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya samu irin wancan fana'in farko, shine walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Yace ka kalli dutsen, in dai har ka iya ganin dutsen ya tabbata, to ta yi bayyanan maka. Annabi Musa da ya kalla sai kasa, sai zama babu shi din. To kaga waya buqa wajhu kenan rabbika. To da Annabi Musa sati 2 sati 3 yana mace ba, ya suman nan sati 3, kwana 21. Wasu malamai ma na tafsiri sun ce kwana 40 a kwance a gurin fa. Da Allah ya dawo masa da numfashin shi da ya tashi, to ya samu Allah kenan. Shine ce subhanaka, ya ce subhanahu ba, subhanaka, yanzu na tabbatar, tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Domin kaga ya tabbatar Allahn gashi, to don haka subhanaka ba yana wani guri can ba, a'a subhanahu, a'a subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Yace wallahi a wannan al'umman ni ne farkon wanda zan faɗi wannan ilimi, inji Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a cikin almajiransa akwai Salamatul Kindi, shi ya fara nuna wannan karatun, kamar yadda ya fara nuna mushi wancan salatin, salatul fati ɗin nan. Allahumma dahiyal madwahati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiyiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala abdika wa nabiyyika Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima, inji Sayyiduna Ali, wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, ko misali wal mu'linil haqqi bil haqq, inji Sayyiduna Ali. To wannan ma da ya zo sai ya ɗauko Salamatul Kindi ɗin nan, sai ce ga yadda karatun yake, amma ka ji sai bashi azkar yana ta yi, ya samu shu'ur. A'a, wasu mata jikin Salamatul Kindi suka samu wannan ma'arifa, sanin Allah. To shikenan ba sai aka fara samun kuma irin su dan anti ba na lokacin, wallahi sai aka fara samun su, suka fara fitowa. To tunda sun gane Allah haka Allah yake, to ai komai ma Allah ne.
Saboda haka ko me ma ya faru Allah ne yi. Har ma in suka samu gangara, a wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, da kai da aikinka duka Allah ne yi. To ina laifi? Tunda Allah ne aikinka ya yi ka, kuma Allah ne zai baka daman kai komai, baka da yadda za ka yi da kanka. Saboda haka kawai shikenan duk abin da suka yi Allah ne yi. Sayyidina Ali ya ce to wannan hakikan ba irin tawo bace, a kamo su. Sheikh Sharif Ibrahim Salih sanda ya yi littafi yayi ta haƙiƙi akan wannan, ya rubuta littafi, ya ɗaɗɗauko maraji'u da su masadir, yayi ta haƙiƙin haƙiƙa, ya ce akwai ta. Amma wannan fitana dan da aka tashi, kasan Shehu Ibrahim da ya zo sahibul faida, ya zo da ilimin, ya karatu akan shi sosai. To sai aka tasan masa, ana ganin kamar daga shi ne. To shine aka dinga rubuce-rubuce, masana daga Sudan ne, Misra ne, ina ne, suna faɗan wannan karatun da Shehu Ibrahim ya zo da shi, ya zo fa ya samu ne. Ya zo ya samu ne, shine shi ma Sheikh Sharif Ibrahim Salih sai ya rubutu akai. Ya zo ya samu ne. Sun ɗauka a Shehu Ibrahim ne ya zo da karatun. To shi a littafin Sheikh Sharif Ibrahim Salih sai ce irin wannan abu da waɗannan mutanen suke ba su sallah, tun zamanin Sayyidina Ali an sami irin wannan ɗin. Sayyidina Ali ya sa aka kira su. Allah ya yarda da shi. Ya ce ku sauka akan irin wannan haƙiƙan, ba irin ta Allah da Annabi ba ce, ba tawa ba ce. Suka ce ina, ai sun gane Allah inda suka gane shi. Saboda haka ba za su sauka ba. Ka san abin da Sayyidina Ali musu? Sai sa aka tona rami. Bakin ramin ya fi ƙarfin masallacin nan baki ya tafi. Aka rura wuta. Ga su can an tara su. Sai a kamo ɗaya. Ce sauka a wancan haƙiƙar ka dawo wannan haƙiƙar, domin wancan haƙiƙar fake ce. Duk haƙiƙar da ta ce ka bar sallah, ka sha giya, ka nemi mata, fake ce, ba original haƙiƙa ba ce, ta san zuciya ce. Eh, duk gurin daɗi kuma a nan haƙiƙar take. Amma da an zo wahala ya kaga mutum ya zubar da haƙiƙar, sai ce ya dawo shari'a, shi ƙarya ne. Ko Sautul Islam Sheikh Tahir radiyallahu anhu ya ce idan haƙiƙa gaskiya ne, mutum ba zai da haƙiƙa da shari'a duk ɗaya ne, ba wani bambanci, mutum ba zai bambanta ba. To da Allah in yana jin kishi a zuba masa ruwan batir, ai ruwa ne shi ma, ruwa ne mai kore kishi, tunda ba komai ɗaya ne ko? To a zuba masa ruwan batir ya sha, zai sha? To kaga ashe komai ba ɗaya ba ne, komai ba ɗaya ba ne. A koma ma'anar abin da ake nufi a ɗora mutane akai. Ana son a yakice ka daga ta'allaka komai ga halitta, ka koma zuwa ga Allah, shine hakika. Shi sa so da yawa a furci in ka samu Allah, in ka rasa Allah, hakika ne. Saboda ba a son zuciyarka da komai naka ya ta'allaku zuwa ga halitta, komai wane ya mun, wane kaza, wane kaza, ka ta faɗa da mutane. To shine Sayyidina Ali in aka kama mutum aka ce sauka a wannan motar, domin wannan motar tayanta ya sace, tayoyinta ya sace, kuma injin din ya buga tana hayaki. Sauka a wannan mutum ya ce ai wannan motar ita ce ko za ta kai shi. Sayyidina Ali sai ce a kama shi a jefa shi a cikin wutar nan. To ka san abun mamaki, ana kama su ana musu hukunci ana musu horo, sai daɗa cicciɗowa suke suna tab, ai Imam Ali ya tabbata shine Allah, domin Allah shi yake horo da wuta. Wai ai ba mai azaba da wuta sai Allah. To tunda Imamu Ali yake azaba da wuta, to ya tabbata Allah. Saboda haka mun shaida. Sai mutum ya fito a guje, sai ya zo ce ya Imam, sai ya fada wutar da kansa, ba sai an kama shi an jefa shi ba. Saboda haka ba abu ne wanda yake yau aka fara shi ba, an daɗe, ilimin yana nan daɗaɗɗe ne. Kuma masu kangarewa su bauɗe da son zuciya da halaka, su ma suna nan tun can ɗin suna nan. Don haka ba mu yadda a ɗauko wani datti da shara a yaɓa wa gwaninmu ba Shehu Ibrahim. Yawwa, ba mu yadda ba. Duk wanda yake son ya yi ta haƙiƙi ya duba littattafan da muka faɗa, zai ga wannan magana a ciki, hatta na gidansa, na cikin gidansa inda muka faɗa al'uqudu durriya da kuma wancan Madarijus Salikin na Ibnu Qayyim. Saboda haka wannan ilimin sun tabbatar akwai shi, yana nan a rubuce. Saboda haka amma bai yiwuwa ka ɗau wannan ka bar wannan. Kamar misali ne mutum ya ce zai ta cin abinci, shi ya haramta wa kanshi shan ruwa. Zai yiwu?
Ko mutum ya ta shan ruwa ya ce ya haramta wa kansa cin abinci, zai yiwu? Sai an haɗa. Ta yi ma ga kwano ga kofi, ko ga kwano ga fiyo wata, ko ga suwan wata, ko ga eba wata, ko misali. To ai haka shari'a da haƙiƙa kaman abinci da ruwa ne, bai taɓa yiwa ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya. In ba ka ba to za a samu matsala. Wanda ya ɗauki haƙiƙa kawai to zai zama zindiki, ba halal ba haram a wajen shi, komai ya ga dama zai yi, to wannan ya zama zindiki. Wanda kuma ya ce ba ruwan shi da haƙiƙa shi shari'a, Imam Malik ya ce wannan kuma ya zama fasiki, domin zai ta furta magana a baki amma bai san mauƙifin maganan ba. Misali, in ka samu Allah, in ka rasa Allah, zaka ta jin masu wa'azi a wasu aƙidodi suna faɗan wannan, amma mauƙifin maganan ba su gane ta ba kuma har yanzu. To wannan shine abin da ake kiran shi wato a ilimi na haƙiƙa. Shi sa Shehu Ibrahim a wancan a Ruhul Adab sai ya ce a wathani an ta'arifa ma yu'allaqu alal ibadat, sai ce fa za ta haqquq. Yace in ka samu shari'a da haƙiƙa, ka bauta wa Allah, ka bi Allah sau da ƙafa, wannan shine haƙiƙa a wajenmu, in ji Shehu Ibrahim. Kaga Shehu Ibrahim ya yi maka ta haƙiƙin tsayuwarka a sallah da azumi da zakka da hajji da kiyaye dokokin Allah, in an hada da wancan shine yake zama haƙiƙa. Shine wancan kuma maganar da Imam Malik yayi, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Shine a nan gurin Shehu Ibrahim kuma ya ce fa za tahaqquq, wannan shine haƙiƙa. In ka ɗauki malaman tafsiri, Hashiyatu Sawi, sai ka ji ya ce qalal muhaqqiqun. In ka ɗauki Safwatu Tafasir, sai ka ji ya ce qalal muhaqqiqun. Idan ka ɗauki irin Ad-Durrul Mansur, sai ka ga ya ce qalal muhaqqiqun. Malaman hadisi su ma sai ka ji sun ce qalal muhaqqiq, wani mai ilimin haƙiƙa ya ce kaza. Wannan duka ana maka ta haƙiƙin ka gane cewa iliman akwai shi a wajen malaman ƙira'a, akwai shi a wajen malaman tafsiri, akwai shi a wajen malaman hadisi, akwai shi a wajen malaman furu'a, akwai shi a wajen malaman Arabiya. A cikin ilimai ma da mutum bai zama malami sai yana da wannan iliman guda 18. Akwai ilimin haƙiƙan a ciki, sai ka san shi. Shi ne ake kiran shi ilmul mauhiba, al-mauhiba. Cikin iliman nan guda 10, ƙira'a, tafsiri, hadisi, ulum na hadisi, wayannan ƙa'idodin da usul na fiqh, usulul fiqh.
Sheikh Aminu Under 17 kenan yayin da ya baje mana gaskiya, ya feɗe biri har bindi a game da haƙiƙa da ilimin haƙiƙa. An ji yacce Sheikh Aminu Under 17 ya karanto yacce asalin ilimin haƙiƙa yake, ba kamar yacce su ɗan anti suke cewa su ‘yan haƙiƙa, ‘yan haƙiƙa suna keta shari'a, suna kaucewa daga hanya da sunan haƙiƙa ba, kuma ba kamar yacce ‘yan wasu daga cikin ‘yan izala suke fitowa suke cewa ai ilimin haƙiƙa ƙarya ne, babu shi, in ma akwai shi yacce dai su ɗan antin nan suke yi haka yake, kuma ‘yan ɗariƙa su suka kawo shi, ba kamar yacce Asadus Sunna a cikin karatuttukansa yake ɗauko littafin Shehu Ibrahim yake yin fassarar gatar, yake cewa ai abin da su ɗan antin nan dai suke yi haka aka koyar, haka ɗariƙa ta koyo, duk haƙiƙa ce. To gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. An ci yacce Sheikh Aminu Under 17 ya fito ya bayyana gaskiya. Wannan gashi mun ji asalin gaskiya game da ilimin haƙiƙa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV da mu domin ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.